Wannan nake faɗa wa duniya, wannan al'ummar wadda annabi sun yi fafutukar kafa ta, wallahi duk mutumin da ya shirya wani abu don cutatar da ita, a ƙarshe shi zai ƙasƙanta. Ko ya yi mata wani abu na illa, ba zai gama lafiya ba kowaye shi. Yanzu me yake faruwa yanzu a makarantun 'yan mata? Budurwa nawa za a samu an saka mata ƙarfe a kafaɗarta na ƙayyade haihuwa? A cikin 'yan Kano yanzu haka suke, an sa musu. Me ma'anar wannan? Shine lasisi kenan aka ba su je su zina, dan ba abin da zai fito. Al'ummar ta muka baki ɗaya watsa ta ake so a yi kakaf. Muna zaune, muna zaune. Kuma yanzu na jin ana cewa ma akwai wata allura da ake so a yi wa mata 'yan shekara kaza har zuwa shekara wajen 30 da wani abu. Sai kaga wannan ba a faɗa mana dalilin yin ta ba. Me yasa za a wa 'yan mata? An ce polio ƙananan yara ake. To wannan 'yan mata da yaran mata da uwar mata a ce za a bi su a yi musu ta yaya? Me ake nufi da wannan? Al'ummar musulmi ta zama sasakai, kowa yake so kurin sai ya zo ya ciki a ƙyale shi, ya zo ya masa ɓanna ya tafi. To abin da nake faɗa wa duniya, wannan al'ummar wadda annabi sun yi fafutukar kafa ta, wallahi duk mutumin da ya shirya wani abu don cutatar da ita, a ƙarshe shi zai ƙasƙanta. Ko ya yi mata wani abu na illa, ba zai gama lafiya ba kowaye shi, ba zai gama lafiya ba. Duk wanda yake da hannu a irin wannan, kamata ya zara hannunsa daga ciki, domin haɗuwar da Ubangiji ran da zai mai da martani, da yana son al'ummar, yana son annabin da ya aiko wa al'ummar. Da kuma ina gaya mana girman uban ɗakin mutum nasa ne. Wannan girman da annaba suke da shi namu ne, wanda duk ita sama wannan al'ummar, ko ba daɗe ko ba jima, sai Allah ya ƙasƙanta shi. Saboda haka mu zama masu hattara, mu kiyaye kanmu akan yin abin da zai zama ya lalata wannan al'ummar da aka inganta ta. Sannan kuma mu ƙasarmu, Shehu Usman ɗan Fodiyo ta gamo da Wala Biramati ya zo ya yi aiki, ya tajdidi, ya sake tsora al'ummar akan daidai. To wanda duk izo ɓata ta zai shiga cikin la tufsidu fil ardi ba da islahiha. An gyara ta, izo ilalata ta, to ba zai ga kyakkyawa. Allah ba zai ƙyale shi ba, kuma ko ba da irin juyi za a yi, sai ya dawo da al'umma kan daidai. Wanda yake makiyinta kuma sai an yi maganinsa. Kuma ina gaya wa duniya, wanda duk zai saka musulunci a gaba ya sashi, kwatankwacinsa shine mutumin da aka zo aka hura wuta ganga-ganga, shi kuma ya ɗauko jarka-jarka ta man fetur ina zubawa zai kashe. To haka musulunci yake, wanda duk isa shi a gaba sai dai musulunci ya ƙaru, amma bai isa ba. Haka Alƙur'ani shi ma ya kamata a yi hattara akan wannan. Su ma masu koyar da Alƙur'ani su ma su lura da ƙalubalen da yake cikin zamani. Idan yanzu wata zahira ta taso, an ce an kakkama malamai na Alƙur'ani a wayansu jihohi wanda suke da makarantu, suna ɗaɗɗaure sa irin mari ɗin nan. To kaga su malaman ya kamata su gane lokaci ya wuce, kar su saka almajiransa irin wannan. In mutum ɗansa ne da shi, ya gaya masa, je ka san yadda za ka yi wa ɗanka, a yi masa addu'a, a tarbiyyantar da shi. Amma a kamun shi saka shi a mari ya zama taɓani in ga sarki duniya. Daman kaɗan ake nema musulmi su yi, sai ake ta yaɗawa, ake ta yaɗawa, ake ta yaɗawa. Malaman da an kaka masu an je an tsare, kuma an manta irin gudunmuwar da suka bayar. Wanda a ƙa'ida ta masu hankali, yayin da malaman nan suka yi haka, to su shugabannin da suke nahiyar sai su kiransu, lokaci ya yi da ya kamata ku bar wannan hanyar, ku koya musu karatu, amma irin duk ku sallame su, ku yi musu addu'a, a fito da hanyoyin gyara ɗabi'u, ba ta waccan hanyar ta sa amari da duka ba. Shikenan malaman sai su karɓa, sai a bari, shikenan. Amma a kama a saki yaran, shi malamin a kai shi a tsare, to me ake so a masa? Ba wata manufa da aka dosa. Wani gyara za a yi da wannan?
Wannan shine abin wannan. Amma a nan Kano shugabannin sun kyauta, tunda su integration suka ci, za a tsara makarantun, hukuma ta shiga a duba musu, a nuna musu abin da ya kamata su yi, da abin da za su shigar, da abin da za su gyara, da abin da za su janye, abin ya tafi daidai da yadda zamani yake, kuma karatun da suke bai karye ba. To wannan abin da aka yi a Kano kuma ake shirin yi, shi ya kamata sauran jihohi su ɗauka.